Koyar da likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na Malam Aminu Kano da ke Kano a Najeriya yana da ɓangarorin kula da lafiya na ƙwararru a fannoni daban-daban. Manyan ƙwararrun likitoci kan yi bincike akan kiwon lafiya, su koyar da likitoci da sauran ma'aikata asibiti tare da jinyar marasa lafiya a wannan katafaren asibiti da ke birnin Kano. A cikin wannan shiri za ku ji bayanai akan ayyukan likitocin kula da lafiyar idanu. Su ma manyan likitoci masu kula da lafiyar baki da haƙora da leɓɓa da ƙasusuwa da gurunguntsin fuska da muƙamuƙai da karan hanci za su yi bayanai a cikin wannan shiri.
Sunana Dr. Hajara Abdulkadir Kawu, ni likitan ido ce, ƙwararriyar likitan ido a ɓangaren ido na Aminu Kano Teaching Hospital. Shi wannan ɓangaren ido na Aminu Kano Teaching Hospital yana ba da amfani ga marasa lafiyan idanu da marasa lafiyan wani ɓangaren jiki ma da ɗalibai da kuma likitoci ma da suka gama karatun likitanci. Na farko, shi wannan ɓangaren ana ganin marasa lafiya a ga me ke damun idanunsu, in na magani ne a musu magani, idan na gwaji ne a ɗora su akan gwaje-gwajen idanu, suna nan kala-kala da muke yi, idan ma na aiki ne muna da fannin wurin aiki da muke yin aikin ido don mutum ya samu waraka. Sannan kuma a wani ɓangaren jiki, shi tunda ido gaɓa ne na jiki, ta shi ana iya gane rashin lafiyar wani ɓangaren jiki. Idan mu likitocin idanu muka ga mutum muka ga cewa ai matsalar rashin lafiyar idon shi daga ɓangaren jiki ne ya taso, kamar irin ciwon suga haka, daga nan muna ganewa sai mu maza-maza mu haɗa shi da likitocin suga yanda za a je a fara ɗora shi akan magani, yana ganin su kuma yana dawowa nan ɓangaren idanu ana ganin shi. Saboda haka ana ba da wannan aikin ma a nan ɓangaren idanu. Kuma sannan muna koyar da ɗalibai, ɗaliban da suke koyon likitanci na jami'ar Bayero University Kano. Sukan zo ɓangaren idanu mu koyar musu yanda ake gane matsalolin idanu, yanda da sun gama karatu da sun ga mai matsalar ido za su turo shi wurin likitan ido don ya yi mishi abin da ya kamata. Sannan akwai likitoci da suka gama karatunsu, su kuma suna so su ƙware a ɓangaren idanu. Su ma nan muna training ɗinsu, muna ba su horo kenan a yanda za su ƙware a wurin gane matsalolin idanu da ba da magani da kuma yin aiki yanda ya kamata. Muna da ɓangaren masu buɗe file kenan, record, su ma suna tara ɗalibansu yanda suke koyar da su a yanda ake sa record, yanda ya kamata ana recording patient data, wato information na patient kenan. Muna da nursing su ma da suke zuwa suna turo ɗalibansu na nurses suna koyar musu da yanayin yanda ake kula da idanu na ɓangaren nurses. Muna da kuma ɓangare shi ma na wannan ɓangaren idanu wanda muke da ɗalibai su ma da suke koyan yanda ake yin glass, ake auna mutum na ƙarfin gani a ba shi glass. Muna da ɓangare shi ma da muke yin glass ɗin da muke ba mutane glasses duk a cikin asibitin nan. Insha Allahu idanun da ya samu matsala in ya zo a kan lokaci yanda ya kamata muna gyarawa kuma a samu gani iya gwargwado insha Allah. Wani ƙalau an tashi yanda tahowar mutum ya zo daga wurinmu, idan hatsari ne, wani abu ne, maybe rauni na gida, yara, ba abin da ba a gani dai za a zo mana da shi. Idan abun bai yi damage ba daga zuwansu za a samu a yi aiki na gaggawa, emergency kenan, a samu a yi abin da ya kamata saboda gani ya dawo, kar a zo a rasa gani gaba ɗaya. Gaskiya muna ganin cututtuka kala-kala, muna gani a yara ƙanana, muna gani a manya, muna gani a tsofaffi. A yara za ka ga cewa yaro an zo ma cewa yana buge-buge ko yana harara garke, baya gani sosai, to ƙarfin gani ne ya sauka, ba wani abu ba ne ba. Mu auna ƙarfin ganin sai mu gani, in na glass ne za a mishi glass yanda ya kamata. Idan wani ciwo ne a cikin idon yana buƙata, kamar yanar cikin ido da ke zuwa na yara, a je a yi aiki a cire sai gani ya dawo. Yaro na tashi kafin ya kai shekara 8 za ka ga ƙwayan idanun sun cika halittunsu gaba ɗaya, kuma yaro ya tashi yana gani abin shi.
Banda wannan akwai cututtukan wannan allergy da ake cewa da yanayi ya canza na damina ko sanyi haka, za ka ga ana yawan ƙaiƙayin ido da susa, kuma wannan yana faruwa ko a manya ma. To lokaci ne da ya zo wannan dama yana buƙatar a zo asibiti a ba da magani saboda ya daina, saboda wannan susan shi ke jawo matsalar ƙarfin gani. Akwai wani ciwo na glaucoma, ana kiran shi hawan jinin cikin ido mai danne jijiyar gani. Shi ma ana nan ana ganin shi, kuma ana gani a manya, ana gani a yara. Ciwo ne da shi baya nuna kanshi sai gani ya tafi, sai kashi 50 zuwa 60 na gani ya tafi. To irin wannan ne ba ma so. Shi yasa yake da kyau a riƙa zuwa ana bincike akan ido, ana gwada idanu. Saboda muna da na'urori kala-kala da za mu iya aunawa mu gani cewa tana nan ko da mutum bai zo da rashin gani ba. Su waɗannan na'urorin za su nuna mana tana nan don mu yi magani, mu ɗora mutum akan magani, in ma na aiki ne mu yi mishi wanda ya kamata. Akwai kuma ciwon yanar ido da muna gani ko a ƙananan yara da aka haife su ko kuma a tsofaffi dai, yawanci dai dama an fi ganin su a tsofaffi, mutum ya yi 50 ya ba 50 baya, to yana iya samun yanar ido. Duk waɗannan cututtuka ne da muke yawan ganin su akai-akai a kullum. Akwai ciwon daji da ke taɓa yara, musamman mutane na ƙauye. Za a ga yaro da ciwon ido, ido na kumburi, ba a zo da wuri ba sai ido ya bulluƙo sosai, har ma wani sa'in ka ga yana wari ba daɗi, yaro ya galabaita. To daji ne yawanci, kuma ana yawan ganin su gaskiya, ana gani sosai yanzu. Kuma duk wannan muna aikin shi, muna ba da magani. Idan an lura da wannan da wuri a zo asibiti, da an gani a zo asibiti. Akwai waɗanda ma ana samu a ceci ganin ma, ba ma wai idon ko rayuwar yaro ba. Saboda idan wannan ya bulluƙo ya fito yana warin nan, sai dai a ceci kuma rayuwar yaro, ido ya riga ya tafi. So waɗannan suna cikin cututtukan ido da muke yawan gani akai-akai gaskiya. Banda wanda za a zo mana daga hatsari, an yi accident, a'a mashin, adaidaita sahu, a'a yaro ya faɗo, a'a faɗa a gida, masu barin masilla na kwance gashi yaro ya caki ido, ko wasa da tsintsiya yaro ya caki ido, daga nan kuma ba a zo ba sai bayan sati ɗaya an zo kuma gani ya tafi. To duk irin waɗannan suna cikin matsalolin ido da muke yawan gani gaskiya. Ina kira da kowa da kowa, ba iyaye ba har yaran ma, tunda yaro yanzu yana da wayo, da yara da manya, ‘yan uwa, abokanan arziki, maƙota duka, don Allah ido gaskiya ba abun wasa ba ne ba. Don gaskiya duk wanda bai da ido to kamar mataccen mutum ne a tsaye. Saboda haka don Allah duk abin da aka ji ya taɓi ido a zo a gangaro asibiti da gudu, a zo ɓangaren idanu. Mu ba mu da matsala, da ka zo ake buɗe ma kati nan a ɓangaren namu na Aminu Kano. Da ka zo ake buɗe ma kati don ka samu ka ga likita. Ido ba abun wasa ba ne, duk abin da ya faru a zo, kar a zauna a gida a jira a ce a'a gobe dai bara mu gani gobe me zai faru. A'a, goben nan ana iya ganin na iya ɗaukewa gaba ɗaya. Abu na faruwa a zo a duba, in ba matsala ba matsala, in na magani ne a yi magani, in kuma aiki ne a yi, don a samu a ceci idanu, a ceci gani. Amma aiki dai na yana ko hakiya muna yin shi a nan asibitin. Muna da wanda muke da shi na kwamfuta, muna da na hannu, duk wanda mutum ke so ko wanda muka ga ya fi cancanta a mishi za mu iya mishi. Muna da likitoci da suka ƙware a wannan fannin, muna da mashin ɗin kuma duk muna yi. To kayan aiki muna da, akwai kayan aikin gwaje-gwaje, akwai kayan aikin auna ƙarfin gani, akwai kayan aikin yin aiki a tiyata. Na fannin gwaje-gwaje muna da duk na'urorin da ake da ka shigo za a auna ƙarfin ganinka a ga da wane ƙarfin ganin ka shigo ma tukunna kafin a san me za a ɗora a kai. Muna da kayan aikin da zai auna shi hawan jinin cikin ido mu ga mene ne hawan ya hau ko ko yana nan normal, ba zai kawo ma ciwon jijiyoyin gani ba, wato glaucoma kenan. Muna da wanda zai gwado jijiyoyin idanun, muna da wanda zai ɗau hoton bayan idanu, wanda idanu da ko na'urar gaban nan da muke sa wa mutum bai gani ba, na hoton bayan ido muna da shi shima da zai hasko mana. A ɓangaren wurin auna ƙarfin gani muna da abubuwan da muke auna ƙarfin ganin yara ƙanana daga jarirai da wanda suka taso shekara 3 zuwa 5, shekara 5 zuwa 10, duk muna da yanda muke auna musu ƙarfin ganin su mu ga wane irin ƙarfin gani ne. Muna da kuma na'urori da za mu sa mu ga ƙarfin ganinka mu baka kuma gilashi mu san ƙarfin gilashin. Muna da na'urar da za ta auna mana shi kanshi ƙarfin gilashin daidai yake da naka. Muna da na'urar da za ta mana abin gilashin da za mu ɗora ma a kai mu baka gilashin. A tiyata ma shi ma muna da na'urori kala-kala Muna da na'urori ta fannin likitoci da muke hora wanda suke so su ƙware a harkar matsalar ido. Muna da fannin kuma wanda muke wa shi kanshi mara lafiya aiki. Muna da phaco machine. Phaco machine ɗin nan shi ne yanzu duk duniya duk inda ka je da shi ake aikin yanar ido. Muna da shi yanzu a nan kuma muna amfani da shi muna aiki. Muna da duk sauran na'urori da muke yin aikin fatar ido ne, a'a gaban ido ne, a'a cikin ido ne, duk muna da shi alhamdulillah. Gaskiya a yi haƙuri amma ba daidai ba ne ba. Abin da ya sa na ce ba daidai ba ne ba, shi mutum kowa da ka gani, kowa yana da iya ƙarfin ganin shi, kuma sai an auna ka an baka daidai ƙarfin ganin ka. To ka ga in ka je kai wannan a kasuwa ba auna ka suka yi ba, ba su san ƙarfin daidai ganin ka ba kafin su baka wannan gilashin. Za a iya auna ka a ga ga ƙarfin ganin ka nan, amma idan aka sa ma a ido, idon naka ba zai iya amsa shi ba. Sai an ɗan sauke ma ɗan nauyin ƙarfin ganin kaɗan tukunna idon ya saba, ya gane, ya iya riƙewa kafin a ce an dawo ma da daidai ƙarfin ganin ka. To ka ga duk wannan abubuwan kiyayewa ne wanda gaskiya in ka je kasuwa ka siya ba za ka samu wannan ba. Gaskiya ai ka san shi idanu an ce kaman window ne na gangan jiki. Duk abin da zai taɓa jiki zai iya taɓa idanu. So duk wani abinci mai lafiya da za ka ci ka gina jikinka, to kaman kana gina idanunka ne. Ɗazu na ba da misali cewa muna iya ganin marasa lafiya masu ciwon siga mu tura su wurin likitocin siga. Shi wannan sigan shi ma yana da illa ga ido da jijiyoyin ido, mutum ya zo da rashin gani. To idan baka kiyaye duk abincin da za ka ci ba siganka yana hawa, to ka sani cewa idonka ma na nan na taɓuwa. Duk abinci dangin ganye, musamman korayen ganye, yana da kyau a ido. Duk abinci dangin karas yana da kyau a idanu. Duk wani abinci da ya danganci su kifi, su ƙwai, su namomi ɗin nan duka suna da kyau a jiki kuma gaskiya suna da kyau a idanu. So abinci dai in ka samu dai ka yi abinci mai kyau mai inganci, to idanunka ma zai yi ƙwari gaskiya, ganinka kuma zai ɗan jima kana gani sosai. Eh to wannan binciken ba zan ce ma ba haka ba ne ba gaskiya, sai dai in ce ma haka ne. Abin da ya sa ka ga su goro, rogo ko da kwaki da dangin su shinkafa, su doya, duka dangin starch ne. Idan aka ɗauke su aka ci a jiki, idan aka sarrafa su, jiki ya sarrafa duka abincin nan, to ƙarshen shi siga yake komawa. Kuma in ya koma siga, siga gaskiya daɗin shi a baki ne, a jiki illa ne. Sigan mutum ya hau to ba inda baya taɓuwa a jiki. Musamman ido ƙaramin abu ne, jijiyoyin ido ƙananu ne, so ba wuya ya taɓu, gani kuma zai taɓu. To babu laifi sosai amma akwai laifi, saboda an fi son ai su ƙuli-ƙulin da su gyaɗan su fi yawa akan rogon. Ba a hana cin rogo ko su garin kwakin ba amma kaɗan ake so. Yanda in jiki ya sarrafa ba zai zamar ma illa ba. Saboda ka san shi mutum yaro yana cin abinci yana girma, amma babba ya gama girma, duk abin da ka ci zama yake kawai a jiki, da ƙyar yake narkewa. Cikin sati ɗaya za ka haɗa jiki, kafin ka iya ramewa sai ka ɗau wata ɗaya ko wata 2. So wannan ma idan mutane za su yi la'akari da shi sun san cewa idan mutum ya girma ya gama girma kenan sai tsufa. So abin da ya kamata ka ci abin da kawai za ka ci gaba da rayuwa ne, ba abin da zai ta zama a jikinka ba ya kasa narkewa ka ta haɗa jiki kuma kana samun matsaloli na jiki wanda zai zo kuma shi ma ya shafi idanu. To shawara dai shi ne gaskiya mu ƙara maida hankali akan lafiyar idanunmu wurin kyautata al'amuranmu na rayuwa, cin abinci mai kyau, da an ji matsala a idanu ko yaro ko babba a maza-maza a taho ɓangaren idanu na asibiti saboda a samu a duba, in magani ne a ba da magani abin ya warke, in ma aiki ne a yi aikin saboda mutum ya rabu da ciwon. A samu dai a yi rayuwa da idanu ana gani.
Sunana Dr. Isa Tijjani, kuma senior resident doctor ne a nan asibitin Malam Aminu Kano a ɓangaren da ake kira oral and maxillofacial surgery. Shi wato ɓangaren baki da muƙamuƙi da kuma fuska.
To, aikin da muke yi a nan ɓangare, a wannan ɓangaren ya danganci abubuwa ne kamar yadda sunan ya faɗa, sun danganci abubuwan da cututtuka a cikin baki ko muƙamuƙai guda biyu, na sama da na ƙasa, da kuma ƙasusuwan fuska. To da kuma wasu ciwuka da suka ɗan yi zuwa kamar ƙasan haɓa zuwa wuya haka. Sannan kuma tunda muna maganar baki da fuska, ka san akwai abubuwan da suke furzar da yawu a cikin bakin mutum. To wannan ma ɓangaren muna kula da shi, muna taɓa ayyuka a cikin su cututtuka sun shafi wannan ɓangarorin. To abun ba zan ce ma wai kai tsaye wannan ne wannan ya fi ba ko wannan, sabida ba wai karanto ma datan ne abin da na yi recording ba. Amma dai dukkan abin da ya fi zuwa, ana iya samun abubuwan da suka fi zuwa wanda irin kumburi a fuska. Kumburin nan kuma kala-kala ne, akwai kumburi wanda zai zo irin ciwo ne daga haƙori ya yi huje ya ja ruwa, zai shiga ruwan zai dinga jan ruwan mugunya haka, zai dinga kumbura fuska, ko wani lokacin shi ne zai shiga har wuya. To yawanci ana samun waɗannan, su ne ake kiransu da orofacial space infections, wanda idan ma mutum bai zo da wuri ba, wani lokaci irin wannan ruwan ya taru ya kumbura fuskar da wuyan, yana iya shaƙe mutum, sai a zo ana ta faman maganar numfashi, wani lokacin ma a ƙarshe a zo a rasa mutum. To wannan lokacin gaskiya ana samun irin waɗannan sosai. Sannan kuma ana samun irin mutane da suka yi hatsari, yanzu muna samun su wanda za ka ga ƙashinsu na muƙamuƙi ko wani ƙashi a fuska ya karye, shi ma yanzu wannan ana samu. Sannan kuma ana iya samun kumburi wanda kamar na ƙari haka a fuska. Wannan shi zai zama a hankali yake ci, ba wai ciwo yake wa mutum ba, to mutum yana ɗaukan lokaci bai zo ba, sai ya canja masa kamanni ko ya fara kawo wani abu sai mutum ya zo. Sannan kuma akwai kumburi irin na ƙari ma da ake samu, wanda shi kuma yana ci ne da wuri-wuri, yana iya yaɗuwa cikin jikin mutum, wanda aka fi sani da kamar ciwon daji ko cancer. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake samu da dama. Sai kuma ɓangaren leɓɓa, wani yagewar leɓe, yanzu shi ma ana iya samun wannan da yawa, saboda da ka san mutane wani za a ce ko camfi ko wani abu, wani bai san ana gyarawa ba. To amma da yake an zo yanzu ana gyarawa a nan wajen, kuma Allah ya sa ana yi kyauta saboda akwai wanda suke ɗaukar nauyinsa tare da haɗin gwiwar asibiti. To sai ka ga abin ya ana sai ake samun mutane da yawa suna zuwa. Da dai sauran makamantan abu. Yanzu duk yawancin abin da muke da za ka ga kaɗan ne, amma yanzu saboda mutane sun gane cewa ana iya yi, kuma an san ina za a je, kuma awareness ya fara zuwa wajen da mutane suke, to kowanne za ka ga ana samun su da ɗan dama. A'a, shi kowanne yana zaman kansa, amma kuma kowanne akwai irin ciwon da yake samun sa daban. Yanzu in ciwon daji ne ko kumburi ko wani ƙari, yana iya fitowa shi ma a kan harshe, tunda shi ma nama ne a cikin mutum. Wani lokacin ma za ka ga harshen haƙori misali ya kakkarye a gefe, zai iya zuwa ya yanke wannan harshen daga gefe misali. To ka ga ba wai saboda haƙorin ya yi ciwo ba ne wannan ya yi ciwo, a'a, kawai dai wannan dai ya taimaka wannan ya samu ciwo, amma kowanne yana iya samun ciwon sa daban. Harshe yana iya yankewa, yara suna zuwa da harshe ya yanke, ko sun je sun ci wani abu, ko kuma a'a, ana iya samun harshe ya samu kumburi, ko harshe ya samu wani ƙari, ko kuma wani lokacin ma ana iya haifar yara da harshen su ma a manne da ƙasan baki, wani lokacin sai an zo an ce a'a, a zo a sa a raba shi don yaro ya dinga samu yana cin abinci ko yana magana. To duk wannan abubuwan ana samun su. Su ƙasusuwan fuska akwai wanda suka shafi ƙwaƙwalwan kai wanda muna iya taɓa su, akwai kuma wanda ba namu ba ne. Misali idan ya je can sama ko in ya shiga can cikin kusa da ƙwaƙwalwa, to ka ga wannan na ɓangaren ƙwaƙwalwa ne. Amma wanda yake dab da fuska kamar wanda yake saman gira ko saman kunne haka ko kuma bayan kunne, duk wannan ƙasusuwan muna iya taɓa su in wani abu ya samu a wajen. Eh, to shi ma wannan akwai waɗanda suke yi, akwai fannin da suke yin irin wannan daban, amma gaskiya ba mu muke yin sa ba. Mu yawanci abin da muke yawanci in akwai ciwo ne ko wani abu ya faru, an canza wani abu ya ciwo ya sa abin ya canje daga yadda ya kamata. Za mu iya cire ciwon, sai a ƙoƙari a ɗan gyara yadda ya kamata a gyara. Amma ɓangaren su wannan kwalliya ko a ce wani ya yi muni a cire, duk ana yi, amma gaskiya ba mu fiye yin sa a nan ba, saboda mu ba ma su fiye zuwa wajen mu ba. Sun fi zuwa wajen da ake ce masa plastic surgery.
Su ne kamar masu harkar gyare-gyare da kwalliya-kwalliya haka. Mukan taɓa wanda za mu iya taɓawa, sabida a ɓangaren haƙori akwai ɓangaren da suke kula da dadashi. So akwai wanda muna taɓawa, sannan kuma akwai wanda muna kiran ‘yan ɓangaren dadashin ne kawai su taɓa su yi abin, amma umuman dai muna taɓawa. Shi ne ka ga wannan kumburi da yake zuwa saboda ciwon haƙori, ko haƙori ya yi rami ko ya karye, mutum bai je ya, ko kuma mutum ya dinga samu yana zuba masa magani har ya zo ciwon ya kai ya kumbura, ka ji ana cewa fuskar mutum ta kumbura ko wuya ya kumbura, wannan an fi samun su gaskiya yanzu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ana samun ciwon daji. Shi kuma ciwon daji da irin kumburi ne, ko ya zo kumburi ko irin ciwo haka, ka ga ciwo ya dauje a fuska ko a baki ko a wani kusa da irin wannan wuraren, ka ga ya ƙi warkewa ma sati ɗaya, sati biyu, shan magani ya ƙi warkewa, ya zo ya sa ƙashin ya zaizaye ko haƙori ya dinga rawa, ko mutum ma ya zo daga ƙarshe ma baya ɗan jin wajen a jikinsa, kamar a jikinsa yake. To wannan ana samun sosai. Sannan kuma ana samun irin ƙari da yake fitowa a fuska ko muƙamuƙi da wanda za ka ga a hankali yake kumbura ko yake tafiya, amma za ka ga baya ciwo, ba wani illa, mutane suna yin irin biris haka su ƙyale shi. To daga ƙarshe sai ka ga mutum ya zo in abin ya yi girma sosai. To yanzu muna samun wannan sosai. Sai kuma ɓangaren karaya a fuska, ƙashin fuska ya karye ko in an yi hatsari ko irin harbin bindiga, to ana samun wannan sosai, ko harbin abun nan wannan kibiya, kwari da baka irin na mashin nan, su wannan duk suna iya karya ƙasusuwan fuska, to ana samun wannan sosai. Eh, akwai kayan aiki daidai gwargwado. Ka san ai tunda an ce teaching hospital ne, mu kanmu likitocin ai akwai matakin da muke, muna da matakin training muke don mutum ya zama ƙwararre, shi ne residency training, to muma muna wannan. Sannan kuma akwai undergraduate da ake training wanda su ne suke matakin digiri na farko. Sannan kuma akwai irin nurses haka da suke zuwa rotation, ko in ce suke ɗan zuwa posting su ga me za su koya a wajen, saboda ba su san me za su iya gamuwa da shi a bakin aikinsu ba. To ana dai training ta kowanne fanni, a kowanne mataki idan mutum ya zo akwai inda za ka ga kamar an sa ƙwarya a gurbinta zai shiga gurin mai rauni. To ba zan ce ma akwai tsada ko babu tsada ba, sabida ka san abu ne na yanayin yadda rayuwa ta canza. Za ka ga abubuwa za a ce sun tashi yau, gobe sun sauka, amma dai a nan asibitin za a ce a irin makamantansu haka inda muke ji gaskiya za ka ga nan ɗin akwai ɗan sauƙi a kan waɗansu wuraren a cikin ƙasar, a irin asibiti masu matsayin su wajen yin aiki, musamman in ka duba kudu ko wani abu. Tunda ka ga yanzu a nan gidan muna samun patient tun daga Nijar, Kamaru, Chadi, Maiduguri. Maiduguri da suna zuwa can, to amma tunda yanzu abubuwa sun ɗan lafa musu ma za ka ga ba su fiye zuwa, amma ka ga daga wajen su gabas ɗin nan, su Azare, duk suna zuwa nan. In ka yi yamman nan ma da yawa suna zuwa. To ka ga wani abun akwai mutum ya san zai samu abin da ya samu, sannan kuma wala Allah akwai sauƙin ma. To ni shawarar dai guda ɗaya ce wanda kuma ita kullum ɗan adam bai fiye son ya ji ta ba, shi ne mutum ya zo asibiti. Sabida na fuskanci mutanenmu muna da wani abun nan, wata al'ada tamu da mutum zai ce maka shi baya son ya je asibiti. In ya je asibiti yana ganin za a nemo abu, za a janyo masa babban ciwo, kuma ba haka ba ne ba. Duk abubuwan nan da ake magana, idan ka zo asibiti da wuri aka gano su tun suna ɗan ƙaramin su, za a iya magance su ba tare da ka kashe kuɗi ma da yawa ba, sannan kuma kai wahalar jikinka ma ba da yawa ba. So in dai mutum ya samu wani abu wanda yake ganin bai kwanta masa a rai ba, kuma yana ganin ciwo ne, ko da baya masa ciwo, baya jin zafi a jikinsa, ya kamata ya zo ya ga likita. A ɓangaren likita shi ne Allah ya ara masa ilimi akan wannan ɓangaren, zai iya dubawa ya ce to okay, wannan kaza ne, za mu iya yin kaza a wannan lokacin. To yana da kyau dai babbar shawara shi ne mutane duk abin da suke ganin ciwo ya kamata su zo asibiti a kan lokaci da wuri. Saboda in mutum bai zo ba, in ka zo a ƙarshe, wani lokacin za ka zo abin ya ci ƙarfinka, mutum ya gama yawo, ya je can, wannan ya taɓa, wannan ya taɓa, ya ƙara maybe an ƙara Ƙara wa ciwon gudu. To kai kuma ka zo nan ka ce ka zo kana son a yi maka aiki cikin gaggawa, to kaga kai ma da ka zo ai ba tsafi za a yi maka ba, dole shi ma likitan nan ilimi zai bi da shi a hankali yayi. To in ka zo da wuri, lafiyar jikinka da kuɗinka da sauran abubuwa ma duk za su zo maka da sauƙi. Saboda ba adam mutum yana da, ko in ce ɗan adam yana da wata ɗabi'a, in dai abu bai hana shi zuwa neman abinci ko zuwa wani aiki ba, to yana ganin kamar ba ciwo ba ne ba. To amma ba haka ba ne ba gaskiya. A to dangantaka da mu da su guda ɗaya ce, kawai sun kira haƙori, amma in ba dan sun kira haƙori ba ni ban da wata dangantaka da su. Sabida ko mu idan muka zo ba wai magani muke zuba maka a ce haƙorin ya fita ba. Saboda ko haƙorin za a cire, mu kanmu ba ma son ma mu cire haƙori in ba ta zama dole ba. Idan haƙori yayi ciwo, abin da ake yi ana duba matakan da za a iya kula da wannan ciwon, a ba da magani, in ma ciko za a yi ko wani abu a yi. In ka ga an ce za a cire, to shi ne zai zama abin nan zaɓi na ƙarshe da za a iya yi. To mu kanmu ba so muke a cire ba, kuma in za a cire ba wai magani ake ba shi ya cire ba. Sabida abun in ka taɓa cikin ƙashi yake, dole ciro shi ake yi da dabaru da kuma ilimi ake ciro shi, amma a ce maka za a ba da wani magani ka zuba, ni gaskiya mu dai ba mu da shi, mu dai ba haka muke ba, mu da wata alaƙa da su.